Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi wallafar Hadiza Di Auta. Munawwara haihuwa yau ko gobe, kafafuwanta sun kumbure suntum. Cikin ya janye ta duka ta rame, sai uban ciki a gaba. Zama da ƙyar, tashi da ƙyar, don a yanzu haka tana ɗakin Kakale don sun nemi alfarma akan sai ta haihu an yi suna sannan a maida ta Kaduna ta yi wankan jego. Basarake kam ajiye komai yayi ya tare a ɗakin Kakale, sai bacci ne ke mai da shi gidansa. Shi ma duka ya biya soso ce saboda ganin yadda Munawwara take shan wahala, don har EDD ɗinta ya ƙare amma lokacin haihuwa shiru, don cikin har ya shiga wata na 10. Ummi da Kakale a kullum suna matuƙar tausaya mata. Idan sun ga ta damu sai su yi ta kwantar mata da hankali, suna ƙara mata ƙwarin gwiwa akan cewa lafiya ƙalau za ta haihu. Munawwara kam ta riga da ta sare da rayuwar duniya, ta ƙi faɗi ne kawai don kada su ga ta raina wa ƙoƙarinsu. Shi yasa idan ta shiga ban ɗaki sai ta yi ta sharar ƙwalla idan ta kalli uban cikin yanda ya girma, masha Allah, kamar ba cikin fari ba cewar Kakale. Don basarake ya so su je scanning a ga me za ta haifa, Kakale ta dakushe masa karsashi ta ce ba za a yi wa Allah shishigi ba, addu'a ɗaya ce ake buƙata a kullum shine a yi mata fatan sauka lafiya, amma ba za a bi wa bature mai jan kunne ba, don ta iya yiwuwa ma a zo a faɗi saɓanin abin da ba hakan ba. Dole ba dan ya so ba ya haƙura, don ba shi da ikon ɗaukar ta ba tare da sansani ba. Sai dai ganin uwar wahalar take sha ya sa shi kiran wani doctor ya yi masa bayanin halin da take ciki. Kai tsaye doctor ya ba shawarar ya ɗauko ta a yi mata CS kawai a fito da abin da ke cikin. Basarake ya zaro ido ya ce ba fa naƙuda take yi ba. A ganin ka za a iya fiddo abin da ke cikin ta lafiya, ita ma ta miƙe lafiya ba tare ta fara naƙudar ba? Doctor ya tabbatar masa da babu wata matsala, dan da yawan mata yanzu duk haka suke yi a ƙoƙarin su na kaucewa shan azabar naƙuda. Kuma babu abin da yake samun su, a yi lafiya a ƙare lafiya, saboda yanzu ilimi ya wadaci mutane, dan majority na matan birni haka suke yi. Doktor ya ce wa basaraken ya kwantar da hankalinsa, babu abin da zai faru, ya kawo ta kawai za a shirya mata fayil kafin ya karaso. Basarake kan bai kai ta ba har sai da ya na fulfuli tare da roƙon Ubangiji nasara a wurin Ubangiji. Kuma ya rabar da kuɗi ga mabukata don neman addu'ar su akan cin nasarar aikin, sai da ya ji zuciyarsa ta nutsu da abin sukunna. Bayan kwana 2 da zancen, sannan tun da sassafe ya nufi gidan su Ummi, inda kai tsaye sai da ya je wajen abbansa suka gaisa ya kuma yi masa bayanin komai. Alhaji Dukko da kansa ya yi magana da likitan ya tabbatar masa da cewa babu wata matsala, sannan shi ma ya fara addu'an nasara akan lamarin, ya kuma ja kunnen basarake akan kada ya bari Kakale ta ji, dan tsab za ta ce ba za a yi aikin nan ba. Aiko sai gashi Ummi ce kawai ta san da abun. Ita ma jikinta a sanye ta yi ta addu'ar cin nasara, sannan da dabara basarake ya samu ya ɗauki Munawwara daga shi sai ita, sai shimalin kayan jarirai da komai da ake buƙata suka nufi asibiti. Cikin ƙanƙanin lokaci aka harhaɗa komai, lokacin shigar yana cika aka shigar da ita. Duk jaruntar basarake sai da ya kuka, don ita kanta bata san me za a yi mata ba, don baya son ta sake tada hankalinta, shi yasa bai sanar da ita komai ba. Cikin mamaki take kallon likitocin suna canja mata kayan shiga ɗakin tiyatar, sai dai bata ce kanzil ba, illa addu'ar take yi akan Allah ya raba ta da cikin nan lafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka zurkuɗa mata allura, kafin ka ce mai hankalinta ya gushe bata san bidirin da ake yi ba. Sai dai bakinta bai fasa faɗar addu'o'in tsari ba. Cikin ikon Allah da baiwa ta Ubangiji aka fiddo jariri Farisal, sai canyar kuka yake yi. Basarake da ke jikin gadon shi ma da shiga irin ta likitoci yana kallo, sai tsallan murna yake yi. Aiko sai ga wani an sake zarowa daga cikin Munawwara. Shi ma sai kukan yake yi kamar ɗan uwansa. Gaba ɗaya ɗakin ya ruɗe da kukansu, cike da jin daɗi ya saka hannu ya karɓi ɗayan ya rungume shi duk da yana cikin jini ne. Ya sake karɓar ɗayan ya haɗa su ya rungume su, sai hamdala yake yi a fili da zuciyarsa. Bakinsa ya kasa rafuwa saboda tsantsar farin ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kimtsa yaran. Kasancewar asibitin ba ƙarami ba ne yasa aka gyare su tsaf, aka shirya su cikin kayan su iri ɗaya, masha Allah, gwanin sha'awa, farare sal da su babu ɗigon baƙi a jikinsu. Munawwara ma bayan an ƙare filas ce mata wajen da aka yanka, Aka gunguro ta zuwa ɗakin hutu, sai salati da hailala take yi a bakinta duk da bata cikin hayyacinta har lokacin. Amma dai daga gani Allah ya shiga lamarin, akwai alamun nasara a ciki. Basarake kam sai kiran waya yake yana sanarwa da jama'a cike da farin ciki da jin daɗi tare da zumuɗin ganin ya zama uban 'yan tagwaye. Aiko kafin ka ce me sai ga asibiti ya fara cika da mutane. Kowa ka gani baki har kunne, musamman Ummi da Kakale da ta kasa cire mamakin lamarin, duk da a zuciyarta ta ce ikon Allah ya fi gaban mamaki. Alhaji Dukko ma da kansa tare da yaransa da abokinsa Mustapha Mai Gwal, wato baban Nuruddin, sai ga su tsidik a asibitin. Sun kasa haƙurin bari sai an koma gida. Kowa sai san barka yake da ganin yaran masu kama ɗaya sak da burgewa. Basarake kan baki ya ƙi rafuwa, sai amsawa mutane yake yi barka da arzikin da ake ta yi masa. Kakale da Ummi suna gaban gadon Munawwara suna ta zabga mata addu'ar samun sauƙi. Sai dai sumbatun da take ya sa Kakale sanyin jiki, cikin damuwa ta ce, ita kuma raguwa daga haihuwa sai ki koma sambatu, sai ka ce wadda bata cikin hayyacinta. Ummi ta yi saurin faɗin, zafin naƙuda ne ya dake ta Hajiya. Haihuwar fara ɗa biyu ai ba wasa ba. Sannan ne Kakale ta ce, haka ne kuma, duk da dai ita ma akwai nata ragwancin a ciki. Ummi tana murmushin farin ciki ta ce, Hajiya, kalli yaran nan fa masha Allah da su, sai ka ce ba biyu ba. Cikin ikon Allah Munawwara kwananta 3 aka sallame ta. Zuwa lokacin dangin daɗi da na momi su ma duka sun zo sun taya ta murna. Ciki kuwa har da matan Alhaji Baba biyu da su Zulaiha da Munara da sauran 'yan matan Alhaji Baba da Yusuf ma ba a bar shi a baya ba. Kai kowa dai sai son barka yake yi, don kai tsaye ana sallan mota aka nufi gidan su Ummi da ita ɗakin Kakale. Munara sai jinta take yi wata iri, duk ta bi ta tsargu, gani take yi kamar kowa ya san abin da ta yi a baya. Kakale ma sai ƙara saka ta jin kunyar take yi, don kuwa magana cikin gugar zana take yi mata. Basarake matan da ta zo banda gaisuwa babu abin da ya haɗa su. Idan ma ya ganta duk fara'arsa sai ya gimtse fuska, ala dole shi wai kar ta ga damarsa. Bai san ita ta riga da ta ajiye komai ba, neman hanyar shari'a take yi, ganin koyin kwalan da yake yi mata yasa ba ta kula shi samsam ita ma. Kwana 5 da haihuwa Nuruddin ya kawo Aisha ta yi barka, sai dai tana yin tozali da Munawwara ƙirjinta ya buga, sai gashi ta sake ganin Munara. Sun yi wa juna kallon kallo. Nan take Munaran ta shaida fuskar Aisha. Sai dai ita kam Aisha ta kasa tantance cikin su wace ce ta kama da yayidin ɗinta. Idan ta kalli Munara sai ta kalli Munawwara. Cikin ɓacin rai ta fice daga gidan, zuciyarta tana zugi ko karɓar yaran bata yi ba. Abin da ta yi ya baiwa kowa takaici, don irin ɗaure fuskar da ta yi tana yi wa kowa kallon banza, ya sa wasu da yawa suka kalle ta mai jiji da kai da jin warin mutane. Sai dai ba su san tana da dalilinta na yin hakan ba. Don ita Munara da ta san komai, gum ta yi ta sha jinin jikinta, zuciyarta cike da tsoron kada Aisha ta tona asirin da ke binne a cikin bainan nasi. Ganin ta fita ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, tare da sauke wata ƙatuwar ajiyar zuciya. Kakala kam sai faɗa take tana ƙarawa, ita wannan yarinyar yaushe ta koma haka, ko ko zaman ƙasar Turawa ne ya maida ita fitsararriya. Inda take shiga ba ta nan take fita ba, sai haƙuri ake bata. Amma Kakala ta hau sosai, bata daina mitar abin ba, har sai da ƙyar Ummi ta sako da ita daga dokin faɗan da ta lula. Ranar suna an sha shagalin suna an dandatse mai jego da yaranta da su kansu masu taya ta murna. Zuwa ranar ba a bansa a baya ba wajen cinye gasar kwalliya da kowa ya baje iya bajintarsa. Abin mamaki sai ga Aisha Nuruddin ya sake kawo ta sunan, dan shi kansa sai da yi mata jan ido sosai sannan ta zo sunan. Shi yasa sai cin magani take yi tana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya, tana jin kanta a sama daidai da kowa. Kiris take jira a taɓo ta ta sauke kwandon masifar da ke cinta a ciki. Sai dai kowa harkar gabansa yake yi, ana ta hada-hadar biki gwanin ban sha'awa, kowa sai son barka yake yi. Yaran dai sun ci sunan Alhaji Dukko da Alhaji Mustapha, inda ake kiransu da suna Mashkur da kuma Muhsin. Ana cikin hidimar ne Nuruddin ya kira wata antinsa wadda yake biwa, ya ce da ita don Allah ta kira masa Zulaiha gashi a bakin gate na farko. Tana tsokanar sa ta je ta nemo Zulaiha, ta nufi gate na farko, zuciyarta cike da mamakin neman mai Nuruddin yake yi mata. Sai dai zancen da ya yi mata ya sa ta gano zaren. Don kuwa cewa ya da ita don Allah ta zo masa da Munara, amma kar ta bari ta san shine yake neman ta. Zulaiha ta tafi tana dariya ta ce, kada ka ji komai, yanzun nan zaka ganta, jirani bari in je in fito da ita minti 2. Cike da jin daɗi Nuruddin ya sosa kansa ya ce, "Okay ina jira, amma don Allah kada ki ce ni nake neman ta kin ji?"
Aiko minti 10 a tsakani sai ga Zulaiha tare da Munara har bakin motar Nuruddin. Munara rungume da hannu tana jiran ta gawa ke neman ta, sai ko gashi ya fito daga motar, fuskarsa ɗauke da tsantsar farin cikin ganinta. Ita kam tana ganin sa ta haɗe fuska, ta kalli Zulaiha da ke dariya ƙasa ƙasa ta ce, "Ni za a haɗa kai da ke a yaudara?" Zulaiha ta rufe bakinta tana dariya ta ce, "Me yaudara a ciki daga na kira ki ku gaisa?" Munara cike da jin haushi ta juya za ta koma, Nuruddin ya yi saurin shan gabanta, yana yi mata wani kallon da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Kafin ya ce da ita wani abu, sai ga Aisha kamar an je hota. Tana zuwa ta ɗauke Munara da mari tana huci, ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Ki kiyaye mijina tun kafin in sa a ɓatar da ke a garin nan. Dan masifa gidan bikin ma sai kin nuna wa mutane halinki na karuwanci, to a hirɗinki mijina yanzu ya fi ƙarfinki. Don haka idan na sake ganinki a kusa da shi, wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanki." Munara dafa da gefen da Aisha ta mare ta, hawaye suna zuba akan fuskarta, wasu na korar wasu. Saboda jin zafin kiranta karuwar da Aisha ta ya dake ta sosai, haka ma ya ƙona mata zuciya ba kaɗan ba. Cikin tsananin ɓacin rai, ta kalli Zulaiha da ke tsaye ta sha jinin jikinta ta ce, "Kin ga abin da kika janyo min ko?" Zulaiha ta riƙo hannunta cikin damuwa ta ce, "Ki yi haƙuri, ban san haka zai faru ba, da ban kira ki ba, zo mu je ki ƙyale ta kawai kin ji, dan na fahimci ko kaɗan ba ta da sanin ya kamata." Nuruddin kan bai bi ta kan Aisha ba, ya sake shan gaban Munara cikin tsantsar damuwa ya ce, "Ki yi haƙuri, ni na janyo komai ba Zulaiha ba, kuma ki sani ina nan kan bakana har yanzu a shirye nake da aurenki, ko ma wani lokaci kika shirya wa hakan." Aisha ta zaro ido da fada ƙirji ta ce, "Yadin karuwar kake ikirarin aure a gabana ko kunya baka ji ba?" Nuruddin ya riko hannun Munara ya tsaya a gaban Aisha ya ce, "Munara ba karuwa bace kamar yadda kike tunani. Hasali ma ni ne wanda." Munara ta fusge hannunta da ƙarfi ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kai ce wallahi, na yi da na sanin saninka a rayuwata, ka yi nesa da ni, nisan da har abada ba za ka sake waigo ni ba, don har yanzu ina nan akan ra'ayina ba zan aure ka ba, ko da kai kaɗai ne namijin da ya saura a duniyar nan." Ta nuna Aisha da yatsa, fuskar ta babu alamun sassauci, cikin ƙunar rai ta ce, "Ki gode wa Allah da kura ta yi lafiya, da ke ƙaramar tsakuwa kin yi kaɗan ki taka na ban nuna miki cewa gaba ma da gabanta ba, amma ki sani next time ganganci idan ya ja ki sai na yi wasan polo da ke wallahi, don kar ki ɗauka cewa dan na ƙyale ki a yanzu wai tsoro ne ko kuma wani abun ne, kawai na ƙyale ki ne dan baki san wace ce ni ba, amma ki sani kin yi gangancin taɓa wuta na farko a bisa kuskure, amma ki sani a gaba hannuwanki biyu duka za ta ƙone ƙwarmus." Tana ƙare maganar ta wuce ta bar wajen tana share hawayenta masu cike da takaici da ƙunar zuciya. Zulaiha ta kalli Nuruddin ranta a ɓace ta ce, "Ka jawa matarka kunne, kar ta sake gangancin shiga shirgin Munara, don wallahi kai kanka ka san in banda Allah ya sa ta ajiye makamanta da ta takalo wa kanta bala'i mai certificate, don haka a kiyaye sake faruwar hakan." Aisha cikin masifa ta ce, "Ita ɗin banza me za ta iya yi? Ki ce ta dawo gani gata mi gaba da gaba ta ga idan za ta iya da ni." Zulaiha ta waigo ta ce, "Ki dai gode wa Allah, don wallahi da yanzu wani zancen ake yi ba wannan ba. Idan kuma kunne ya ji, jiki ya tsira." Ta wuce abinta. Aisha cikin tsiwa take jifarsa da miyagun kalamai. Nuruddin ya cafko hannunta ya jefa ta a mota, ya fusge ta da ƙarfi suka bar gidan. Zuciyarsa cike da haushinta saboda ganin ta ɓata masa tsari, dan ya so sun fahimci juna da Munara. Ko dan ya san ta wace hanya zai fara kamo bakin zaren, sai ga Aisha ta ɓata masa komai. Munara da ƙyar ta yi controlling temper ɗinta ta samu ta ɓoye damuwarta don kada a gano. Sai dai dukkan abin da take yi ƙarfin hali ne kawai har aka watse taron. Masu kwana aka ba su masauki, masu tafiya suka kama gabansu ɗauke da kayan bikin su niki-niki suna farin ciki da zuwan bikin 'ya'yan gata. Don kuwa shanu ne da raguna danƙara danƙara ake ta yankawa ana suyawa har lokacin. Don ma wani ayyukan hotels ne aka bar wa hidimar, an ci an sha har an yi guziri da abubuwan biki ta ɓangaren abinci da abin sha da kayan rabon da aka ta raba wa mutane kamar ba a san zafin kuɗi ba. Ko da dare yayi, Munara kasa kwana ta yi, sai juyi take yi, maganar Aisha tana amsa amo a kunnuwanta. Zulaiha kanta abin ya dame ta, ganin halin da take ciki yasa ta kunna fitila ta tashi zaune ta riƙo hannun Munara ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, na san abin da ta yi miki da zafi, amma ki barta da Allah shi zai saka miki. Sai dai ke ma ina so ki kwaci 'yancinki a hannunta, ki nuna mata cewa ko gaba da gabanta." Munara ta kalli Zulaiha hawaye suna zubo mata ta ce, "Ta wace hanya zan yi duk waɗannan abubuwan da kika lissafa?" Zulaiha ta yi saurin faɗin cewa, "Ta hanyar auren yayin Nuruddin mana." Munara ta zaro ido ta ce, "Ba zan iya ba wallahi, saboda na tsane shi, haka ma ko da na aure shi ba za mu yi zaman lafiya da matarsa ba, tunda kin ga rashin wayan da ta nuna yanzu a gaban idonki. Dan yanzu na yi mata uzuri, saboda ko ni ce na ga mijinta da wata mace dole in ji kishi, kuma wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare."
Zulaiha ta sauke katuwar ajiyar zuciya ta ce, "Na sani, amma duk da haka bai dace a ce ta yi saurin yanke hukunci ba. Dan in kuma wata mu'amala ce ta mutunci tsakaninki da mijin nata fa, kin ga kenan ai ita za ta sha kunya. Akwai hanyoyi da yawa da zaka nuna kishinka, ba dole sai ta ɗaga hannu ta mare ki ba, don wallahi wata rana sai ta san uban da ya aike ta, don ko ke na san da a can baya ne, da duk gaskiyarta sai kin saisaita ta a gaban koma wane ne. Dan ni na so a ce kin lallasa shegiya ma ta gano cewa gaba da gabanta." Munara ta yi ‘yar dariyar ƙarfin hali ta ce, "Ba za ki gane ba ne, ki yarda kawai akwai abin da na duba har na yi mata uzuri a kansa." Zulaiha ta ce, "Na yarda, amma please ki amince wa yaye Nuruddin, don wallahi da gaske son ki yake yi da zuciya ɗaya." Munara ta ɓata fuska ta ce, "Kwanta mu yi bacci yafi wannan magana da sai mun yi gaba a dawo baya a kanta. Addu'a kawai nake buƙata a wurinki akan dukkan abin da ya fi alkhairi Allah ya zaba min." Zulaiha ta yi dariya ta ce, "Ya zaba mana dai." Munara ta ce, "Ai ke kin kama ni ce allurar cikin ruwa yanzu." Zulaiha ta gyara kwanciyar ta ce, "Ni ɗin ma ina buƙatar ta don mutum bai san gaibu ba." Munar ta ce, "Haka ne kuma Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi gaba ɗayan mu." Bayan suna da kwanaki 3, Munar da Zulaiha suka harhaɗa wa Munawwara kayan ta tsaf da na mazajen jinjirayenta. Aka haɗa da su da mutum biyu daga dangin su basarake suka nufi garin Kaduna. Su Ummi da Kakale sai kewar 'yan jinjirayen suke yi, saboda kullum suna manne da su, abinci kawai ke maida su wajen Munawwara. Momi da take cike da tsananin jin daɗi ta tarbe su fuskar ta a washe. Ba ko kara ta karɓi 'yan jikokinta tana nuna tsananin jin daɗinta. Su Munara sai tsokanar ta suke yi ana ta dariya, tana ta kallon Munawwara ta ce, "Munawwara da 'ya'ya biyu lokaci ɗaya. Lallai Allah karimun rahimun ne. Ubangiji ya baki lafiya da ƙarfin gwiwar rainonsu." Kowa na ɗakin ya ce amin. Munara ta karɓi Mashkur, Zulaiha ta ɗauki Muhsin suka kai wa Daɗi yaran. Cike da farin ciki Daɗi ya karɓe su sai addu'a yake tofa musu. Fuskarsa a washe ya ce, "Masha Allah, Munawwara ta fara da 'yan biyunta, Allah ya sa musu albarka." Suka ce amin. Bayan ya gama ganin su ne ya ce a kai wa Alhaji Baba su ya gansu shi ma. Suka ɗauko su suka fito da nufin a kai su ɗin, sai ga Alhaji Baban da kansa tare da iyalansa duka sun zo ganin Munawwara da yaranta. Kowa sai ɗaukin ɗaukar su yake yi, dan da ƙyar ma Alhaji Baba ya samu ya ɗauki yaran, don kowa ya karɓa baya son ya aje. Sai gashi ma wasu daga cikin matasan 'yan matan gidan sun goye su a baya suna faman jijjiga su. Watan yaran ɗaya amma sun yi masha Allah da su gwanin bar sha'awa, sun yi ƙiba abin su bulbul. A lokacin ne Mahabubu ya bayyana kansa ga Munara, ganinsa ya sa ta ji kuka ya zo mata saboda tuno irin taimakon da ya yi mata da abin da aka yi masa. Cike da jin daɗin ganin ya ji sauƙi take tambayarsa ya jikinsa, yana dariyar jin daɗin ganin ta ya ce, "Alhamdulillah, lafiya ta samu, aikin gani ma da idonki ko?" Munara ta ce, "Na gani kam, Ubangiji ya ƙara tsare gaba." Daga nan ya bayyana mata abin da ya kawo shi. Duk da babu son auren a ranta, amma ta amince da shi 100%. Sai dai da ta ji ya ce da ita yana da mata, jikinta ya sanyi kalau, amma ta yi ƙoƙarin ɓoyewa don ba ta son ya ga duk irin halaccin da ya yi mata ita ta kasa yi masa wannan alfarma. Dadi ma duk da bai so haɗin ba, amma ya ajiye makamansa ya bi ta da addu'ar zaɓin abin da yake alkhairi ga rayuwarta. Sai dai kuma da labari ya je wa kakar Mahabubu, wato 'yar tsohuwa mahaifiyar Baba Isa, ta buga kanta ga ƙasa ta ce bata san zancen ba, ta yi rantsuwa ko bayan ranta bata amince Mahabubu ya auri Munara ba. A cewar ta, wannan fitsararriyar yarinyar zaka ɗauko ka kawo gidanka? To bari ka ji, muddin kana son kwanciyar hankali a gidanka, kada ka haɗa matarka mai sanyin hali da waccan jikanyar Oduduwa mai ido a tsakiyarka. Cike da jin kunyar idan su Daɗi, Baba Isa ya yi musu bayanin abin da mahaifiyarsa ta ce. Alhaji Baba ya nuna cewar su yi biyayya gare ta kawai, a bar zancen auren yafi. Dadi kam takaici ne ya kama shi, kamar sa kamar bebinsa, wai duk da sun amince da auren ɗan ƙauye irin Mahabubu, amma a watsa musu ƙasa a ido a zo musu da cin fuska irin wannan. Ita dai Munara kasancewar dama ita bata sa aka ba, shi yasa abin bai wani dame ta ba. Karatunta kawai ta saka a gaba, sai rainon yan biyun da kullum ita ce ke kulawa da su matuƙar tana gida. Shakuwa ta shiga tsakaninta sosai da Munawwara, ganin yadda take faɗi tashi da yaranta, ta ajiye dukkan wani baƙin hali nata, tana hulɗa da 'yar uwarta da zuciya ɗaya. Momi da Daɗi sai daɗin abin suke ji, musamman dai ita Momin da a kullum take ƙara jinjina wa lamarin Ubangiji da kuma farin ciki akan addu'o'inta da Allah ya karɓa. Ya daidaita rayuwar gidansu tsakanin mai gidanta da 'yan biyunta, saura ɗaya wadda ita ma a kullum ba ta gajiyawa ko ta fasa, kuma tana jin abin a jikinta Allah ya kusa kawo ƙarshen al'amarin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.